أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar yadda bayanai suka gabata, za mu ci gaba da kawo muku wato sanfi ko kuma ushub ko kuma a'shabu wan nabatati, mu yi bayani akan fa'idojinsu da kuma yadda za a yi amfani da su ta hanyar magani. Insha Allahu ta'ala wannan mako za mu yi magana akan wato tsiro na uku, wato fawaidu hulba wastikdamiha, wato fa'idojin hulba da kuma yadda za a yi amfani da ita. Na farko, tu'aliju alamin rahim, tana maganin wato zafi na wato mara, ciwon mara, wa tanzimi daurati shahariya bisinil marahika, sannan kuma tana tsabtace wato yanayin zuwan baƙon wata, wato al'adar da yawanci musamman mata, 'yan mata masu ƙananan shekaru da za su fara al'ada, da ma waɗanda suka saba da kuma waɗanda ma sun riga sun saba cewa al'adar, wato manyan mata. Na biyu, tu'aliju ala idraril labanin ummahati, tana saurin saukar da nonon da wata uwa za a ga idan ta haihu ba nono, idan aka sami hulba aka haɗa ta da madara, aka ɗan dafa ta, a tace ruwan, a sa madara ko a zuba manta a cikin madara ta shanu, insha Allah nono yana saurin taruwa. Na uku, liziyaratul wazn, tana ƙara, ina masu son ƙiba, tana taimakawa wajen masu ƙara son su ƙara kumari a jikinsu. Na huɗu, tu'aliju sarɗana, tana taimakawa, tana warkar da abin da ya shafi kansa da nau'ukanta. Na biyar, tu'aliju jamal bashara, tana taimakawa wajen gyara fata. Na shida, tu'aliju sirri sayyidati, tana maganin abin da ciccikowar maman 'ya'ya matan da suke son wanda nonuwansu suka zube, ko kuma wacce za ta yi yaye, suna amfani da ita, zai taimaka masu wajen gyara masu jikinsu da kuma ƙirajensu. Na bakwai, tu'alijul huruq, tana maganin wato abin da ya shafi rauni ko ƙuna. Na takwas, tu'alijul mardi sukar, tana taimakawa masu ciwon shuga. Na tara, tu'alijul lihasil kulli, tana taimakawa tsakuwar mara. Na 10, tu'alijul mashakil basir, tana warkar da matsalolin basir. 'Yan uwa masu albarka, kuma wannan hulba tana da matuƙar tasiri da amfani sosai a jikin ɗan adam. Sai dai yanayi na lokaci za mu taƙaita a wa'innan fa'idoji guda 10. To ta yaya za a yi amfani da ita ta hanyar magani? Ɗariƙatu tahdhir hulba fil ijada, hanyar da za a yi amfani da hulba ta hanyar magani. Hanya ta farko, sifa ta farko, alwasfa ula li ilaji alamin rahim wa tanzim dawrati shahariya, ga wanda yake ciwon mara ko kuma tsara rashin rikicewa al'adar 'ya'ya mata, yadda za a yi: khuz ba'adu min hububil hulba, za a ɗebi wani ba'ari na hulba, 'ya'yanta ko garinta, wa wada'aha fi qidri bihi salasa litre min al-ma, za a zuba ta a cikin tukunya, a kawo ruwa lita 3, kamar misalin pure water guda 3. Wa tarkuhu, za a bar shi yana dafuwa hatta ya timma gilyanu, har sai ya dahu, hatta ya ƙalla hajmul ma'a linisfi, har sai ya zama cewa ruwan da ke zuba ya zama rabi, ya rage iya rabi ne kawai. Wa tarkuhu liyubarrid, za a bar shi ya sha iska ya sanyi. Wa tajlisul mar'a fihi limuddati 10 daqa'iq, sai mace ta zauna tsawon minti 10, hatta takhtafi auja'il rahim, har sai ya shiga cikin wato cikin wato gabanta. Wannan abin da ya shafi ta hanyar wato zama kenan, ba sha ba. Sai wasfa ta biyu, hanyar zama, hanyar sha, amma a waɗanda suke son ƙara ruwan mama ga masu shayarwa. Likulli sayyida ba'da wilada, kowace mace bayan haihuwa, hatta annal hubba tusa'idu ala idraril laban, har cewa wato hulba tana taimakawa mata masu shayarwa. Wa yatimmu hadha, hakan yana cika ne an tariqi wada'i milqa min al-hulba, za ta sanya cokali ɗaya na hulba Ma'a milqa min al-yansun, tare da yansun cokali ɗaya shi ma. Wa wada'aha fi qidri ala nar ma'a kubu min al-ma, za ta zuba shi hulbar da yansun ɗin cokali ɗaya a cikin tukunya, ta kawo ruwa kofi ɗaya ta zuba, wa galiyahuma sawiyan, ta ɗan dafa shi haka ba sai ya tafasa can ba. Summa yatimmu tanawul hadhal mashrubu bi shakl yawmi, sannan za ta ɗaga kai tana shan sa kamar shayi. Mimma yusamu min ziyarati da halibul um bi shakl dabi'i wal malhuz, haka za ta ga nonon nan da izinin Allah yana taruwa, wanda ita kanta za ta yi mamaki. Yan uwa masu albarka, wa'annan su ne taƙaice hanyoyin da za a yi amfani da hulba ta hanyar magani. Hanyoyin suna da yawa, sannan kuma magungunan fa'idodin suna da yawa. Za mu taƙaita a nan. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Ga waɗanda suke buƙatar ƙarin bayani yadda za su yi amfani da ɗaya daga cikin abubuwan da muke yin bayani a kai, za su iya mana magana a kan waɗannan wato kafofi namu. Akwai TikTok Shafi'u Sani Garba, akwai Instagram Shafi'u Sani Garba, akwai WhatsApp. Za mu aje lambobinmu ko ka mana magana ko kuma ka kira mu duka mu duk inda mutum yake. Sannan kuma akwai Facebook shi ma Shafi'u Sani Garba insha Allahu ta'ala. Sannan kuma wato channel ɗinmu sunanta Ashifa'u min kulli da'in lasamin. Ka mana message insha Allahu ta'ala za mu saurari wato kokinka ko kokinki. Sai dai muna jan hankalin 'yan uwa, wani in ya kira waya ko ya yi magana ta WhatsApp ba a amsa masa ba, a mana uzuri, mu 'yan adam ne, ayyuka sun mana yawa, mutane da yawa. Daga wannan duk abin da aka ce na al'umma dole sai an yi haƙuri. Muna roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.